Masu cewa ai wa malamin mu ta'addanci, cewa mu ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu ɗauka ba. Kuma babu ko shakka, duk wanda yake ganin zai yi fito na fito da Ahlus sunna, to fa idan ya shirya, to lalle mu ma a shirye muke. Domin Allah mu ya ba mu izini, ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Allah ya ce duk wanda ya muku ta'addanci, ku yi masa ta'addanci gwargwadon yadda ya muku ta'addanci. Don haka muna kira ga mahukunta su abin da ya dace su ɗauki mataki kafin al'amura su kai ga yamutsewa. Wannan abu na farko kenan. A wannan gaba nake so zan yi yabo na musamman da jinjina musamman ga shi gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamnan Kano Abba Gida Gida, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Me yasa nake masa wannan addu'a? Yayi tasarrufi, yayi abin da ya kamata shugaba yayi. Lokacin da suke wannan zanga-zanga da hayaniya, ya je wajen yayi kira gare su cewa su kwantar da hankali, su je su rubuto a rubuce. Me yasa? Saboda a samu su watse su daina wannan hayaniya da suke yi. Babu shakka gwamna yayi abin da ya dace. Sannan bayani ya zo mana cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana bin hanyar da ta dace wurin ganin an warware wannan matsala da ta taso akan wannan turka-turka da ainihin 'yan bid'a suke yi akan malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Triumph wanda yake jihar Kano. Da haka muna wa gwamna godiya akan ƙoƙarin da yake yi na wanzar da zaman lafiya da kuma bin hanyoyi da al'umma za ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa gwamna da alkhairi. Me yasa idan mutum ya yi abin alkhairi muke jinjina masa? Wannan ƙasa tamu al'amura suna lalacewa ba dare ba rana. Sai dai ka ji an fito gaba ta malam ana sukan mutum yadda ka san ba shi da alkhairi guda ɗaya. Musamman yanzu za ka ga yara nan a social media, idan kana so kawai ka ba su kuɗi ko ka ɗan ba su na data, su fito su zagiwa ne. Wasu suna yin haka da sunan gwagwarmaya. A arewan Najeriya ana da gwamnoni guda 19, haka ne ko? Duk da Abuja guda 20 kenan. Amma sai a wayi gari mutum ɗaya aka tasa a gaba. Ko ɗan tsakanin nan na ji an taso gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, an taso shi a gaba yadda ka san ba shi da wani alheri. Mutumin da ya ware masallatai guda 500, ya ce duk abin da suke buƙata na sola da gyara ya musu. Masallaci 500, ɗaki 500 ne? Ya ce a duba local government a cikin jihar a yi masallaci guda 100, banda makarantun islamiyya. Don Allah, idan ka faɗi sharrin mutum, bai kamata ka faɗi alkhairinsa ba? Mu a matsayinmu na waɗanda muke yin al'amuranmu da adalci, idan an zargi gwamna da gazawa, musamman mutum irin Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, to muna kallon alkhairinsa ga addini. Na halarci wani taro da malaman wannan jiha, malaman jihar Kebbi da kansu ke faɗa, tun da ake gwamnoni a jihar Kebbi ba a taɓa yin wanda ya kula da addini ba irin Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda fayil na addini bai taɓa kwana a ofishinsa ba face ya sa hannu, duk abin da ake so za a yi. To duka sai a ɓoye alherin mutum a faɗi sharrinsa. Kuma me yasa sai gwamnonin arewa? Kuma me yasa sai wasu mutane 'yan kaɗan? Abin ya fi kama da kwangila ta ainihin a ci mutuncin wani. Wannan ba daidai ba ne. Akwai gwamnoni a kudu, akwai shugabanni daban-daban. Kada ya zama da sunan gwagwarmaya ka mai da hankali kan wani, dole sai ka ci mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne. Da wannan muke ƙara yaba wa malaman jihar Kano, musamman ahlus sunna da suka yi ƙoƙari. Jiya mun yi kira cewa yanda wayancan za su rubuto koke akan ahlus sunna, mu ma malamanmu su rubuta koke a kansu. Ko ba haka ba? Su kawo kokensu, mu kawo kokenmu. Da kuma alhamdulillah malamai sun yi haka. Yanzu haka dai koke kowa ya kawo. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk abin da zai sa ƙasar nan ta zauna lafiya, Allah ka tabbatar da shi. Wannan hali da muke ciki na 'yan bindiga, mun sha faɗa kuma muna maimaitawa. Wallahi jama'a, yadda nake wa'azin nan kuna ji,